Kuɗin kula da lafiya al'umma, in sa biro in kwashe kuɗin, mutane su ta mutuwa da ciwo. A ware kuɗin da za a yi wa al'umma hanya, in kwashe kuɗin in riƙa jin daɗi ni kaɗai, jama'a su ta faɗawa rami suna mutuwa, ababen hawan suna lalacewa. Ba haka muke ciki ba? Wanda yake son duniya ya bi duniya a hankali, ya bi duniya me a hankali. Yau in malamai ka ɗauko sai ka ga malami kamar ba a yi shi ba, dan ma an samu wani abin da yake ɗaukan bayanansa na kyamara, da labarinsa ma babu. Mawaƙan da aka yi kamar da ba a yi su ba, yanzu ba labari, sun wuce, sun tafi. Allah ka sa mu je da imani. Don haka fatujlabu anwa az-zinati wa zukhrufati min ad-dakhil wal kharij, a ɗebo kayan kyale-kyale na cikin gida da na waje. Wa unasun mutakhassisuna fi hadha sha'ani, a nemo ƙwararru a wannan gefe. Malam, wani mutum idan ya saka tayil a ƙasan gida, wala yadda ka san nan Allah ya halice shi. Ana ganewa? Wani idan ya gyara ma gida, ka kalli wannan ginin sai ka ce kai. Shi yasa wannan duniyar ba za ta tashi ba sai an gama ƙawata ta, sai lokaci ɗaya Allah ya darka ke ta gaba ɗaya. A gama ƙawatawa, masu hawa 10 ku yi, ‘yan hawa 100 kuma ku yi, kowa Allah yana kallon shi duk a gama. To kaji, tudfa'u lahum amwalun, a ba su dukiya li sana'ati addikorati, su hada addikorat. Sun ce kalma ce ta turanci, shine decoration. Decoration shine kwalliya ko? Kwalliya za ce? Ƙayatawa. To su yi a biya su kuɗaɗe masu yawa. Kai, ai tsakani ga Allah ana fama. Allah ka gyara zuciyarmu. Laqad asbahat dauratul miyahi fi fakhamatiha. Dauratul miyahi, bayi, tana nan fi fakhamatiha, wani abun alfahari ne, ka annaha majalis, kai ka ce wata fada ce ko ɗakin zama. Wani bayi, ba nan na ce muku ba wani yayi gida wai zo mai addu'a. Ni dai bayin nan ban ga inda ruwa yake fita ba, ido na bai gani ba, ina jin dai ko dannawa ake yi. Eh, na taɓa ganin wannan a Saudiya. Ka san Bahaushe ya ce matambayi baya mai baya bata. Bayi ina za a danna a floshin babu komi a shafe. Eh, mutanenmu sai su tafi su babbayan haka. Ni kuma na yi tafiya mai nisa, na tambayi wani ya gaya min, kuma na sake koma bayin. Ai ban iya ba, laifi na ce ban iya ba. An lura kawai ban iya ba, saboda ban taɓa ganin dai irin wannan ba. Don mutum yana abu ne daidai iliminsa, kuma ya tsaya daidai iliminsa. Shi yasa sai kai tambaya, sai ya ce ka taɓa ka kalli bangon da kyau, za ga ɗan zane siriri ja da green da waye duk ya faɗa. Ina zuwa ko sai gashi ya ce to da ka matsa gurin zai latsu. Ya ce to wannan duniya ta girme mu. A Saudiya kenan. To kaga nan ma a zo ba inda ruwa zai fita, ashe akwai inda za a taka ne ko me za a yi. Yanzu an ci gaba. Da ba wata roba ake sa a bayi ba, wata roba wanda ruwa zai riƙa wuce ko? A an wuce roba kai kuwa. Yanzu wani abu ake na zamani. Jama'a muna ganewa? Fi fakamatiha, yadda ka san wani majalisi ne ma, tuzayyano bil fusayfi ko fusaifisa war rukham wa zujaj al mu'ashshaq wa ghair al mu'ashshaq. Wato ana ƙawata su da duwatsu. Wannan kalma ce ta duwatsu, na ga suna abin da suke kiran shi, wani abu da ake sawa a ƙasa kamar duwatsu. Ni ban san suna abubuwan ba. Me? Marble. Ba tile ba?
Na bango ne.
E, shi ma magana bangon ake, ana wa bayi kawa. In yanzu ka shiga menene, ka shiga dai wayarka za ka gani, za su kawo maka ma hotunan shi, wani zane-zane ne, ban san su ba, ban san su ba. Kila sai an hada da magina. Akwai injiniya nan wurin? Mu dai wannan muka sani, dan kyale-kyalen Tiles. Banda shi kuma akwai wani abu?
Akwai granite.
Eh?
Akwai granite, dutse ne da ake gyara shi.
Dutse.
Ake gyara dutse a yi polishing din shi.
Eh, to ai shine rukham ɗin nan, duwatsu.
Za a gyara su a mashin ya fito ya zama kamar yadda ake ganin tiles.
To shi ko haka ake yi.
Shi granite kenan, shi dutse ne ake gyara shi sai ya yi kyau zama kamar.
To ga shi dai sun ce da wanda aka yi zane, aka yi design, da wanda ba ba, shine al-mu'ashshaq wa ghayr al-mu'ashshaq. Akwai wanda an yi mai design, akwai wanda haka aka bar shi. So wannan abin da suke faɗa ma ni ban san shi ba, amma dai dangogi ne na duwatsun ƙawata gida. Kun san wannan abin da muke yi a yau fa ba sabon zuwa ba ne. Allah ta'ala yana magana kan mutanen Fir'auna, ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, sai ce me? Wa zuru'in wa maqamin karim, sai ce me? Wa na'matin kanu fiha fakihin. Allah ya ce kam taraku min jannatin, da yawa suka mutu, suka gudu, suka bar lambuna lambuna da idanun ruwa. Sai ya ce wa zuru'in, da shuke-shuke, wa makamin karim, da wurin zama na daraja na alfarma, wa na'amatin, da wata wadaƙa da jin daɗi, kanu fiha faki, wanda suke ainihin facaka a ciki, suna yadda suka ga dama. Sai ya ce kazalika wa awrathnaha qauman akharina. Allah ya ce haka muka gadan ma wasu. Magana ta ƙare, duniya an ci ta ƙare, saura azaba. Shi yasa waccan aya da muka karanta a baya, wanda Allah zai ce ma wasu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, yanzu ku kun cinye daɗin ku a rayuwar duniya. Eh, kun cinye daɗin ku a rayuwar duniya, wastamta'atum biha, kun gama jin daɗin, falyawma tujzauna azabal huni, a yau za ku haɗu da azaba ta wulaƙanci. Allah ka tsare mu. Al-mubalaghatu fi istikhdamil qadam. Na tara, ko na tsallake? Haka ne. Na tara, wuce iyaka wajen ɗaukan masu hidima. Menene da suke cewa house menene? Menene house boy? Shine house boy ko? Eh, house help. Haka ake buga turancin, house help. Kaji wani turanci. Wato shi wannan help yake yi. Kai, wallahi yan boko, wai house help. Kai, wato mafi yawan 'yan bokon nan fa na yau da suke tsula tsiya a ƙasan nan, mafi yawan 'yan boko, ban ce duka ba, masu tsula tsiya a ƙasan nan, wani fa ya je makarantar boko ba silifas, kafar shi ba silifas, haka yake yawo timbir. Amma yau ya zama kamar ba shi ba ne jiya. Ba silifas fa ya je makarantar boko, butu-butu cikin yashi, yau ya zama mugu, ya hana saura zuwa makaranta. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, duk wanda zai iya lallabawa ya tafi lahira bi himlin khafifin, ya je da nauyi kaɗan, wallahi ya ƙoƙarin haka, don a lahira akwai matsala. Wani mai talla magani ke ce akwai menene? Akwai matsala ko? Yau wato lallai a lahira akwai matsala. Duk wanda ya ce ma lahira ba matsala, yana ga lahira akwai matsala. Wannan ita ce gaskiyar da za mu gaya wa kanmu. Lahira matsala ce. In ka ga ka tsallake, to ka zo da tsarin da za ka tsallake din ne. Mutum ya wuce iyaka wurin ɗaukan ma'aikata. Lam ya'udi al'amru muktasiran ala wujudi khadimatin tu'inu rabbatal manzili ko ala umuriha. Al'amarin ba wai ya taƙaita ba ne ala wujudi khadimatin, a samu ma'aikaciyar gida, tu'inu rabbatal manzil, tana taimakon matar gidan, ala umuriha. Ai ka san akan ɗauko 'yar aiki tana taimakon matar gida akan abin nan ɗinta ko ɗan wanke-wanke da sauransu. Yanzu abin ya wuce haka, ba magana 'yan wanke-wanke ake ba. Bal asbahat hunaka khadimatun, yanzu masu hidima ne daban-daban, mutakhassisatun, wanda suke da ƙwarewa daban-daban. 'Yan Najeriya suna zuwa Libya Aikin gida. Eh? 'Yan Najeriya suna tafiya Algeria, suna tafiya Morocco, suna tafiya kaza da kaza, ko ba haka bane? Aikin gida. To za ka ga a nan ma Najeriya ana da masu hidima mutakhassisatun, masu wanda aka ware su domin hidima daban-daban. Fa khadimatun litanzifi, wata mai hidimar tsafta kawai take, aikin ta tsaftan gida ne. Wa ukhra litabakhi, wata kuma dafa abinci take yi. Kai idan mutum ya lalace sai ka ga ƙato a gidansa yana dafa abinci. Ƙato, mutum ya aje ƙaton banza a gida, ga matarsa a gidan, ga ƙato a gidan, wai shine mai dafa abinci. Wai wasu mutane ba su da hankali ne, ko shari'ar Allah ce ba su sani ba? Ya za ka ɗauki baligi baligi ka ajiye a gidanka tare da matarka wai mai dafa abinci, har ka tafi aiki ka bashi da matarka? Kuma a yi maganar masu hankali ka ce kana ciki, ina ka ga hankali bayan ba ka da hankali, mahaukaci kake. An yi magana ku ce mutane kun yi karatu, me kuka sani? Duk mutumin da bai san shari'a ba jahili ne, ko da profeso ne, in dai bai san shari'a ba jahili ne. Akwai abin da ya fi wauta ka bar maza a gidanka? Akwai hankali a ciki? Ka aje namiji da matarka a gida, shaidan ne na nawa? Wai an yi magana ka ce wai ka yadda da ita, to wanda ya halicce ta ya yadda da ita? Idan da Allah ya yadda da ita zai ce a sa mata matakan tsaro in za ta fita ta yi kaza, in za ai ba yadda ne. Wani yadda? Ala ya alamu man khalaqa, wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba. Wa huwa latiful khabir, kuma shine mai tausayi kuma wanda yake mai bada labari. Wai me yasa wasu mutane karatun boko yake ruɗa su yana mai da su maimakon masu wayau sai su koma wawaye? Wannan abincin da ƙaton zai dafa ma ba macen da ta iya duk duniya, babu macen da ta iya wannan abincin duk duniya, sai ka ɗauki ƙato ka sa gidanka. Sannu waye? An aje wata mai aiki, ita kawai tsaftar gida take yi. Wa ukura littabakhi, wata kuma tana dafa abinci. Wa thalithatun lil itina'i bil atfali, wata kuma tana kula da yara. Abinda zai baka bakin ciki idan ka je gidan yan boko, gidan ma'aikatan gwamnati, zaka ga iyaye marasa kishi sun ɗauki 'ya'yansu ƙanana sun ba su, suna musu aikace-aikace. Gari ya waye, su wa 'ya'yansu wanka, su ba direba a kai makaranta, ga 'ya'yan wasu kuma suna wanke-wanke. Ba haka ake yi ba? Iyayen da suke kai 'ya'yansu wanke-wanke ba iyayen kirki ba ne. Mutumin kirki bai kai ɗansa wulakanci da kaskanci, bai yi. Su kuma waɗanda ake kai ma 'ya'yan yana da wahala su sa su a makaranta, yana da wahala. An samu wani matashi mai kishi ya ɗauko yarinya daga rigar Fulani, sai ya haɗa ta da 'ya'yansa tana wanke-wanke. Aiko yarinya nan sai ya sa ta makaranta tare da 'ya'yansa. Yarinyar nan kafin ka ce wani abu sai ta zama zakara, ba wai a aji ba, a makarantar gaba ɗaya ita ake magana akan basira. Aiko matar shi da ta tasa shi a gaba, da yake mafi yawan 'yan boko su ake aure ba su suke auren ba. A to ba haka ba ne? Matan su ke auren su. Da ta tasa shi a gaba dole ya cire yarinyar na a makaranta, ƙarshe ma aka maida ta riga. Wannan fa an samu mai imani ne fa, ya ɗauki yarinya ya kai ta inda ya kai 'ya'yansa. Don haka duk wanda ka je yana ce maka child labor, ya rena ka ne. A shiga gidan shi a ga idan babu child labor. Waye za ka shiga gidansa cikin manyan ƙasa baka ga yara ƙanana na aiki ba? A shiga gidajen a duba mana, duk ba ga gidajen ba, a shiga gida bayan gida a leƙa gidajensu, suna nan sun cika da 'yan mata da yara suna aiki. Su ta ɗebo su suna musu wahala, ƙananan yara 'yan mata da ƙananan yara samari, duk an ɗauko su. Wa hunakal bustaniyu, kai wani ma shine gadina, Gadina kenan ko? Mai aikin fulawa. Eh, anil inayati bi ashjaril hadiqa, shi yana kula da bishiyoyi, yana tare da zomo. Ko ba haka ba? Yawwa. Wal haris, ga mai gadi can a gate, yana ƙoƙarin haɗa kai da wanda suke kicin, kar ku manta da mu, muna nan a bakin gate. Ko ba haka ba? Wallahi jama'a, da yawa ba su da kirki. Da yawan waɗanda kuke ga 'yan bokon nan da masu kuɗin nan ba su da kirki, ba su da alkhairi. Abincin da ma'aikacinka zai ci ma, wai naka daban nashi daban. A nan nake mana bayanin wani bawan Allah, wani injiniya Aminu Tijjani. Wannan injiniya Aminu Tijjani, ina koyan masa da yara can sama da shekara 20 ake wannan magana da daɗewa, can wuraren kafin dai ka ce 2000 ko kafin 2000 kaɗan, irin wannan ɗan tsakanin. Duk abincin da aka ci a gidansa shi yake ci, kuma kowane ma'aikaci shi zai ci. Ana ganewa? Sai dai a samu bambancin kwano, iyali ta bashi kwano na irin na mai gida, amma duk tukunyar da aka fidda abinci a cikinta, duk kwanan da ka je wannan abincin za a gani. Shi dama haka yake, mutum ne da Allah ya yi shi da ganin darajar ɗan adam. Eh, wani injiniya Aminu Tijjani. Ana samun ɗaiɗaiku wayanda suka samu tarbiyyar iyaye daga gida, amma a wayi gari ana dafawa ma'aikatanka shinkafa da mai yaji. Wani shekara 20 yana tuka ka amma bai da gidan da zai zauna. Ba haka suke ba? Shekara 20 yana tuka mutum, yana da kuɗi a banki kamar su kashe shi, gidaje a Dubai da America da ko'ina, amma wannan mai tuka shin bai da gidan da zai zauna, yana gidan haya, bai da motar da zai shiga, bai ya kai yayansa makaranta. Haka suke. To kaji, ba wai wa'inda suke musu wahala ba. Ai na taɓa gaya muku a nan garin, mutane mu karantar da su, mu karantar da matansu, mu karantar da 'ya'yansu. Malam, ina mai tabbatar ma wani abu bai taɓa taso mani, ko mutuwa ko ƙaruwa ko rashin lafiya, wani ya ƙetara daga garin ne ya ce kai yau bari mu je mu ga bawan Allah nan inda yake zama, sama da shekara 15. Da yawa daga cikin yaran nan a gabanmu aka haife su, suka gama makaranta har suka yi jami'a, suka kama aiki. Amma wani bai taɓa cewa bare ya ga ina kake zama, kana ma cin abinci ko baka ci, ‘ya'yanka na karatu ko ba su yi, ba abin da ya dame shi da kai. Amma da za a mai mutuwa, wallahi kai ne farkon kira. Ana ganewa? Wala akwai mutane da yawa da na ga kiransa a waya, wallahi sai dai kai imani da Allah kawai ka ɗauka, amma na tabbatar fitina ya shiga yana nema in kwato shi, ko dai wani abu ne murɗe mai addini zai tambaye ka daga nan ya yadda kai. Use and dump kuke cewa kuma ne wani turanci da kuke bugawa. Shi kenan kawai abu kaza ya kulle mai, yanzu ya tuno yana da wani ustazu tsohon malaminsa, sai ya kira shi, gafarta malam, kwana biyu, ya iyali, ya ƙoƙari, kai malam kuna ƙoƙari. To wallahi dama malam na kira ka ne mu gaisa, sannan kuma akwai dan wani tambaya kaɗan. To wannan tambaya kaɗan ta sa ya kira ka. Ba su da mutunci a ƙwarai kuwa. Inda yunwa ta kashe malamin, zaka tambaye shi? Zaka tambaye shi tunda ya mutu? Yunwa ta kashe malamin, ba haka ake yi ba. Duk wani mai barikanci sai dai mu kallai. Mu ba barikin muke ba? Eh, ai barikin muke tare, inna kullum fiha, tare muke. Yawwa, muna kallon kowa tsaf. Akwai mutanen da na ga kiransu sun shiga uku ne wallahi. Layi malam, dan uwana ne muka zo da shi National Hospital, Allah ya mai rasuwa. To wallahi shine muke so dai malam, in Allah ya sa kuna nan a taimaka mana, muna so za a yi mishi wanka, za a shirya shi. Yanzu aikin malam ya taso. Eh, wai wani mara tarbiyya ina jin shi yana cewa wai zai mun raddi. Idan ka ji mutum yana magana baka san dalilin magana ba, ba ya ka tsoma mai baki ba.
Wai muna cewa wani lokaci ina magana a huɗu ba cewa in na ga dama sallar gawar taka ba na yi. Akwai magana da ba da kai ake ba, kila a environment ɗin da mutum yake zama da su yake magana, kai kuma kana wani gari kana ganin da kai ake. Wai ana ganin mutane ba su iya sallar gawa ba, ina suka iya din? Da yawa sun iya din ne, kuma in ya iya ya abun shi mana, ko ba haka ba? In ya iya yi kayansa mana. Kowa ɗan shi ya mutu wa ɗan shi sallah, kowa uban shi ya mutu wa ubansa sallah, ko ba shine ba? Muna faɗa maka waƙi'i ne abin da ake mana. Ni nan da ka ganni na zama liman ban wuce shekara 17 ba, liman cikakken liman. Ka ko ga wannan abin da wainar da ake toyawa a wannan mu'assasa, ai baka kallo naka ce ban santa ba, ɗan gwargwado. Shekara 21 zuwa da biyu ina limancin juma'a. An lura? Ka zo ka ja manyan mutane sallah da sanatoci, tsoffin gwamnoni masu kaza, ka wuni da yunwa tunda baka roƙo. Duk za mu iya baka wannan bayanin, muna da shi, sai mu baka littafi guda. Ba mu san halinsu ba ne? Eh? Za ka zo ka tara mutane sama da 1000 kana karantar da su addini. Kana ci baka ci, ya aka yi duk wani abu na rayuwarka. Daga ran da wani abu ya same ka na alkhairi, kila su ganka da mota ko su ganka da gida ko su ganka da ci gaba, ce ai ya zama dan duniya. Kai da can dan menene? Ai gara shi da ya daɗe bai zama dan duniyan ba, sai yanzu ya zama. Kai dama can dan menene? Dan yan siyasa sun saye malamanku, in kuna da kunya har ma za ku yi magana? Sai ku faɗa abin da kuka yi malaman, ku faɗa aji. In riga kuka sai musu ku faɗi, ko wurin zama, ko abin da za su ci. Idan za mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara fa, mu gyara. Allah ka gyara zuciyarmu. Mutum ya je ya cika gidansa da masu kula da bishiya, masu gadi, wasa'iq da driver. Wannan hada malamai, idan malami ya ƙoshi shi ma direbobi gare. Wa kada yakunu li kulli fardin min afradil a'ilati sa'iq. Kai family din gaba ɗaya kowa yana direban shi. Kira min direba na. Ko ba haka ba? Kowa yana direban sa. Malam kuɗi idan ya kuɗi, a tuka ni, a jani kuɗi. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. A can za ka ga, yanzu ka duba Saudiya masalan, wani mutum cikakken mai kuɗi ne, amma ka za ga ya tuka 'yar motar shi ya je masallaci ya fakin ya sallah, ba bai ɗau duniya da faɗi ba. Kai da 'yan kuɗinka sai ya saye ka da 'yan gidajenka, ya biya nan take. Amma ya tuko kan shi da 'yan 'ya'yan shi biyu, bai ɗora kan shi fitina ba, bai ɗora kansa rigima ba. Masu kuɗin ma na gaske. Al-mubalagatu fil al'abi wat tarfihi wat tarwihi anin nafsi, wuce iyaka wajen ba rai daman wasa, wa tarfihi da menene ake cewa mai tarfihi, dan holewa, irin a tsaya a fito ana holewa dai, to sharholiya, wa tarwihi da hutu, ka ba ranka hutu fiye da kima. Yanzu duniya hutu ya kawo mu. Laqad khalaqanal insana fi kabad. Allah ya ce mun halicci mutum cikin wahala, wahala iyali, wahalar kansa, neman abinci, neman kaza. Yanzu kana iya gama karatun nan ka je ka tadda ɗanka ɗaya kwance ba lafiya, ranga-ranga kai asibiti. Bayan ka wuni kasuwa, ka dawo ka biyo wurin karatu, ka zo kana so ka saka faɗa a ƙasa, cewa ne kai asibiti zaka. Ba haka ba ne? Laqad khalaqanal insana fi kabad. Duniyan nan ba abin da ke cikinta sai kabad ɗin, sai wahala ko ta ina. Duniya gidan hutu ne? To wani sai ya wuce iyaka wajen sakewa ransa hutu. Fafanadiku wa mudanun tarfihiyya, za ka ga hotel-hotel da birane-birane tarfihiyya wanda aka yi su domin sharholiya, sharholiya, hutu.
Ai ta ban kaura rakacab rakacab ai ta yi. Kaji, shi yasa idan kana so ka samu kuɗi yanzu yanzu, in dai kuɗi kake nema, ka zama ko dai mawaƙi ko ɗan yin wani abu da ya shafi wasan kwaikwayo, nan da nan za ka samu kuɗi. Saboda yanzu ne za a ba su kuɗi. Eh, yukallifu bina'aha albalayin, ana kashe biliyoyin kuɗi wajen gina wannan hotel hotel. Eh, wani ya sai fili zai yi hotel, sai siya wani gida, wai gidan ne za a rusa ya zama hanya zuwa hotel. Ba fa yana nufin irin gidajenmu na ya ibadi fa, irin wa'annan gidajen gaske, wai saboda wurin ya bada space a riƙa hango wajen. Summa yaqdamin nasa lil iqamati fiha, ko yuqaddimin nasa kenan lil iqamati fiha, ya janyo mutane su zo su zauna a hotel din, wal istifadati min baramajiha, su amfana da program da ake yi, a yi tsalle-tsalle, a yi kalle-kalle, a yi wasa da sauransu. To kaji, wato baramajiha a tarfihiyya, wasanni da ake na wadaƙa da sharholiya. Eh, wani wanda yake faɗan wannan da abu ne wanda yake Allah ya sauke, amma wato ba mai gagara ba ne wajen yiwuwa. Kawai wuri ne da aka ware tsakar dare, tsoffi za su zo ko masu shekaru, don baka ce da tijo bai da tsoffi, a kawo musu yara 'yan mata 'yan shekara 15 zuwa 20 su zo su yi tsirara a gabansu suna kallon su, kawai abin da suke buƙata kenan. Wannan guri nasu ne, daga su sai su, kuma abin ka samu ba nesa yake ba. In ma ana doka ya banda irin wa'annan, tunda su ne masu doka a ƙasar. Ba dai mace ba, wata rana kana kallanta sai dai ka kalle ta ka fashe da kuka, duk ka gama abin da za ka yi, ran da ka gama ran nan wata za ta taso, ka ganta a tsaye gingime miya, a tsaye sangame miya, iyakacin ka da ita kallo da kuma hasara. Shi ina ma da yanzu ne nake matashi. To me za ka yi? In ma kana matashin uwarwa za ka yi? Ba ka yi lokacinka ba? Ba a ce maka akwai wa hurin in, Allah bai gaya maka ba? Maimakon kai tunanin yadda za ka tattali hurin in, ka zo ka ai duk shekara ba gana ta haihuwa ba. Ina jin ana yi ko misali yan Brekete Family ne, wani yana shekara 55 ya aure ya shekara 15. Don Allah akwai hankali a nan? Ya za a tafi ta tafi? Shekararsa 55, kai shekara 55 baka san ka fara duka ba, mi za ka yi mata? In dai kana da ƙwaƙwalwa, mi za ka yi mata? Shekara 55 ya aure shekara 15, ya matsa 60 ta matso 20, ya tafi 65 ta zo 25, lokacin da take ganiyar buƙata tsoho ya riga ya tafi. Ko an ce maka aure kawai a tare ne a raba goro. Wai me yasa mutane ba su tsoron Allah? Ya za a yi kana da tijo ka je ka auro karamar yarinya? Waye ake ka? Ba ta da haƙƙi ne? Ba dole a samu barna ba? Mata aure ta riƙa da ko hayan maza ko hayan namiji, saboda ba ta da namiji a me? A gida. Iyaye sun zalunce ta lokacin aure. Matukar mutum ya